Dan uwana Alhaji, yar uwa ta Hajiya, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya zo a sunna, idan ka gama dawafi zaka je ka sha ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a sha ruwan Zamzam, shi ma ya sha. Sannan kuma ana son ka cika cikinka da ruwan Zamzam dam, ka cika cikinka da ruwan Zamzam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kina cewa ruwan Zamzam ta'amu tu'min wa shifa'u suqum, yana zama a matsayin abinci, sannan kuma yana zama a matsayin magani. Amma wasu suna tunanin in sun sha ruwan Zamzam an gafarta musu zunubansu. Wannan kuskure ne. Idan ka sha ruwan Zamzam sai ka yi addu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lima shuriba lahu. Amma batun an gafarta maka zunubanka sai ka yi istighfari, batun an gafarta maka zunubanka sai ka mai da haƙoƙi idan ka ci. Amma dai tabbas ya tabbata a hadisi, kuma tajriba ta tabbatar cewa ruwan Zamzam yana iya zama a matsayin abinci, zaka iya rawa da shi baka cin abinci, sa'annan kuma magani ne. Ya tabbata a hadisi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sa'annan kuma ya tabbata a tarihi lalle ruwan Zamzam magani ne, yana maganin duk wata cuta. Amma ka yi tunanin wai in ka sha an gafarta maka zunubanka, ba haka bane. In ka yi aikin haji yadda ake so, ka yi umara yadda ake so, shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka alkawari an gafarta maka zunubanka, musamman a ciki ka yi istighfari, ka roki Allah tabaraka ta'ala ya gafarta maka. Amma idan akwai haƙƙin wani, wajibi ka mayar. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.